A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi, ga mu a rumfar mai shayi, ku fito jama'ar
Ba ga laifi ba ne.
A gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Ina kwana, Isa? Lahiya lau. Baba Idi, ina kwana?
Tashi lafiya?
Lahiya lau.
Ya kasuwar?
Alhamdulillah.
Allah bara.
An hito?
Eh.
Allah ya taimaka.
Jamila.
Na'am.
Ki kawo mana kosai na 200. Ba hankali. Yawwa.
Ce hamu zo dandamalin.
Mun zo. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Sannun ku dai.
Bismillah. Bismillah.
Abaru.
To ce ta kan.
Sannun ka.
Sama'ila ne?
Shi ne baba ne.
Oh.
Bismillah.
Masha Allah.
Na dai sosai. Yawwa. An shigo lafiya?
A lafiya lau, Sama'ila. An tashi lafiya?
Wallahi alhamdulillah.
Ya gida lafiya ko?
Alhamdulillah, ya sanyi sanyin nan.
Alhamdulillah.
Isa.
Sama'ila.
An shigo lafiya?
Lafiya kalau, Sama'ila.
Ya aiki?
Lafiya kalau, Sama'ila.
Salamu alaikum. Baba Idi, ga naka.
To, madalla. Mala Abu, ya kasuwa?
Malam Abu.
Na'am.
Ka ba mu biredi na 200 ni da Baba Idi, a kuma ba mu shayi kofi ɗaya ɗaya.
To an gama, an gama.
Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya da ba sa so ai jayayya. In akan soyayya za su yi komai ba jayayya. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi.
Allah ya saka da alheri, Isa. Allah na gode.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Amma Amira.
Ina kwana, Ahmad?
Na kwana. An tashi lafiya?
Lafiya lau. Ya gida?
Lafiya lau.
Ya maman taka?
Lafiya lau, ya kasuwa?
Dan Allah in ka je gida ka ce ina gashe ta.
To insha Allah.
Yawwa.
Na kwana ya Ahmad.
Samila, ya kasuwa?
Daga ina kake ne? Na ga sai fara'a kake kaman gonan auduga.
Daga inda ba a faɗa naki.
To ai duk daren daɗewa za mu ci.
Au, haka kika ce? Lallai za ki jira har ki gaji don ba za ki taɓa sanin ina nake ba.
Ba damuwa, in dai za mu je ai za mu yi haƙuri.
Masha Allah. Ke kika sani. Kai, a ya dai ina lafiya, lafiya lau masha Allah. Malamu. Sannu. Ya gari? Ya aiki?
Ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi, ga mu a rumfar mai shayi. Akwai tattaunawa idan har an gama shan shayi. Akwai tattaunawa da hirar al'ummar kirki. Wasu ko in sun zauna dama can sun ba sa aiki. Haɗin rumfar mai shayi na da ababen mamaki. Da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci. Akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashin.
Kuma watan na ji daɗin zuwan ka Nasara. Wai kiranye da mutanen yankin sanata suke yi. Kai ya kake ganin abin nan? Za su iya nasara kansu koko shi ne zai nasara kansu?
Ai Baba Idi, yanayin ƙasan ne ni wallahi har tsoro yake bani. Komai ya riga ya dagule. Abubuwa duk sun gurɓace.
Wai a ce yanayin nan da muke ciki ya zamanto idan dai baka da gaskiya kana da kuɗi to kai ne mai gaskiya, amma duk gaskiyanka in ya zamanto baka da ɗan wani abu a hannunka to duk gaskiyanka ka zama maƙaryaci.
Wallahi kuwa ni ma abin yana bani tsoro, sun cire wa duk wani ɗan ƙasa kyakkyawar tsammani.
Gaskiya ne, ka san kuma abin jin daɗin shi ne duk kiran da jama'a suke yi tsakanin su ne da hukumar zaɓe. Kaga kenan babu wani katsalandan na wani ɗan siyasa ko wani wata ma'aikata balle ya wa mutane abin da ba sa so, ko ba gaskiya ba?
A Sama'ila, ai duk ba a nan maganar take ba. Maganar da ake yi inda muka sa kuɗi ya zama rauninmu a cikin zuciyarmu shine fa matsalar.
Kuma watan Nasara, wannan lamarin ka gane shi kansa sanatan zai fa iya amfani da kuɗi akan waɗannan mutane fa.
Ai ni laifin mutanenmu na gani da har aka bari Sanata Lawal ya ƙara cin zaɓe. Ya kamata a ce kowa ya waye yanzu. A ce yanzu lokaci ne da ya kamata a ce ake zaƙulo mutane nagartattu wayanda ya kamata a tura su wakilce mu ko kuma su shugabance mu.
Wallahi ko Isa, kana ji? Ni abin mamaki ma yake ban. Shin mutanen nan wa'in haka ne suke tafiya ne har suke maimaita kuskuren baya?
Amma Baba Idi, ba ka tunanin cewa talaucin da aka gada wa al'umma shine yasa suke aji ƙaunar ƙasar da kuma yi wa ƙasa bauta su zaɓi son kuɗi? Saboda kallalin da al'umma suke ciki fa.
Haba Sama'ila, wai har da kai ma kana musu uzuri da batun talauci? To shikenan, aje a talauci ne, a kansa aka fara talaucin? Har yanzu fa akwai misalan nagartattun mutane da suka fi yadda da nagarta akan son abin duniya, wani kuɗi ko wani mulki ko wasu abubuwa. Kawai dai sun sa ma ransu wannan son kuɗin ne, sun gurɓatar da zuciyarsu da wannan abin. Amma in ba haka ba, haba, sai a rinka ƙaƙaba ma talauci kowane lokaci, talauci, talauci.
Wallahi kuwa Nasara, ni ma ina tare da kai, ban yarda a dinga ƙaƙaba mana talauci ya zamo hanyar da za a dinga cutar da mu.
An mu yanzu muka ga alfanun zaɓen ɗan ƙasa na gari. Dubu Honorable Sare Sare, duk abu na ci gaba ya kawo mana, kuma alhamdulillah muna alfahari da shi.
Kwarai kuma Labu, domin mun shaida ne mun ga amfanin canji. Saboda ka duba fa, daga yin canjin gwamnati yanzu kwana-kwanan nan ɗan majalisar ne zuwa mana empowerment, an yi capital project, al'umma aiki ba kama kafar yaro. Kaga mu zo mu gode wa Allah.
Ai ka san wani abu Sama'ila, da a ce dukkan al'umma za mu jajirce mu tsaya wajen ganin mun zaɓi nagartattun mutane da za su tsaya su ma ƙasa hidima su mana aiki, wallahi da duk mun wuce wannan abin, da wannan barazanar duk ba ta gabanmu.
Gaskiya ne, kaga shikenan matsalar gurɓacewar ma'aikatu da hukumomi masu zaman kansu ya zo ƙarshe.
Allah ma maganin abin da ya fi ƙarfi.
Amin.
To ai yanzu abin da za a yi ba canji, sai ka je idan ka dawo ka biya.
To shikenan, sai an jima. Yawwa.
Ka da da fa akwai magana fa.
Yayan nan ne. Allah sarki. Amin, amin. Amin, amin.
Ya zama dole ne a cikin aikin wayarwa da mutane kai a sako mahimmancin zaƙulo shugabanni da za su iya wakiltar mu, ba wai irin wa'ancan azzaluman ba wanda ba su da aiki sai su gina kansu da 'ya'yansu.
Wallahi haka ne kuwa. Saboda ga misali ma a fili, ka duba fa inda jama'a suka haɗa kansu, musamman yaran da matasa suka haɗa kansu suka sa furo suka tuntuɓe shi akan ya fito takara saboda sanin nagartarsa da muhimmancinsa. Wannan shine kawai.
Wato kuma abin da zai ƙara burge ka ko Baba Idi, waɗannan matasan fa da ake magana a kansu su ne wanda Prof ya dage wajen ganin ya hana su harkan shaye-shaye, jagaliyan siyasa da kuma bangar siyasa nan da waɗannan abubuwa munanan da suke.
Allah ya ma albarka. Don ku sun daina din. In ka tsaya ka lura za ga duk yaran su sai ta kansu da su da 'ya'yansu da 'yan uwansu. Babu da komai sai da mace alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah wallahi. Alhamdulillah. Mun gode Allah. Eh, babu da za mu shirya Prof. Ya mana daidai wallahi.
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci.
Kai, a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci. A rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci. Kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.